Hadamtu alladhi shadu bi madhi Muhammadin fasara alladhi ramu ka ahlami na'imi.
أساتل فيه الورق ليلي وجيرتي قيام وجنبي كالمذانب مغربا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauranmu, barkanmu da haɗuwa da ku ta musamman a cikin wannan shiri wanda za mu riƙa leƙawa diwanin Shehu Ibrahim Inyas domin jin gwalagwalan kalmomi da ma'anoni a kan shauƙinsa da yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don al'umma 'yan uwa masoya su amfana.
Shehu ya yi ƙoƙarin bayyana abin da hankali yake ganowa ta hanyar abin da ido ko hannu ko harshe ko kunne kan iya taɓa su ya fahimta. Domin haske wani abu ne wanda kake ganinsa da idonka, amma shi matsayin manzo Allah abu ne wanda hankali da ƙwaƙwalwa da imani ne sukan haɗu su yi aiki su iya gano shi. To fito da wannan fuska, wannan bayani ta wannan fuska, lalle a nan ne adam magana Shehu ta tabbata.
Ba zai yiwu ya rubuta abu a waƙe da harshen Larabci kuma kai ka zo kana yin naƙadi da harshen Hausa, ba zai yiwu ba. Shi yasa mu kuma za mu bi profesosin ilimi waɗanda suka yi bahasi a kan diwanin don su amfana, su amfanar da al'umma.
Shehu ya yi amfani da fuskar kamantau a wani misali, kamar inda yake cewa: laja'tu ilaihi lam arum ghairu aunahu yaqini sururan min jimadin wa adamin lahu satwatun tasta'silu al-kufra mallana bisadwatihi tanhu li ahli mazalimi hadamtu alladhi shadu bi madhi Muhammadin fasara alladhi ramu ka ahlami na'imi. To inda surar da take nake son fito da ita tana ƙarshen wannan baitin na uku, ka ahlami na'imi. Wato Shehu anan ya yi ƙoƙarin ya yi raddi ga masu fito su nuna adawa da hassada da kuma ƙoƙarin keɓantar da matsayinsa a kan wani abin da ya shafi waƙe-waƙe da madihin Nabi alaihi salatu wassalam. Sai Shehu yake so ya yi musu nuni ga abin da ba sani ba, a bisa abin da suke kwaɗayi, domin su abin da suke kwaɗayi rashin dacewar Shehu da halakarsa. To Shehu ya ce dukkan abin da wayannan abokan gaba ko makiya sukan yi tunani a kansa, to wani abu ne wanda zai zamo a gare su kamar mafarkin mai bacci, saboda daraja shi ya san manzo Allah, kuma shi ya san sirrin Muhammadiyya a cikin halarar ilahiyya. Saboda haka idan ya fito ya yi bayanin abubuwan da suka shafi sirrin Muhammadiyya, to ba dalalu ba ne, ba kuma halaku ba ne. A'a, duk abin da kuke shirya ma a zukatanku game da ni a cikin wannan halara, to kamar wani abu ne wanda za ku gan shi a kanku kamar mafarki, ta yadda mai mafarki idan ya farka zai ga abin da ike saƙawa ga wanda bai sannan wani abu ne wanda ba zai taɓa zuwa kusa da shi ba. To anan bambancin wannan da wayancan da wancan wanda na kawo na farko, wancan baligi ne tunda babu adatu tashbihi, darasin ne ba zai ba da dama mu yi bayani akan me kamantau da dai sauransu. Wannan kuma akwai adatu tashbih wanda Shehu ya fito da shi. To akwai ire-iren wayannan kamantau a cikin diwanin nan da dama, wanda wajen ba zai ba da dama mu fito da irinsu baki ɗaya ba.
عليه صلاة الله ثم